Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, da sunayen wasu manyan mutane da suka ƙi amsar tayin zama ministocin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. An bayyana sunayensu duka. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin sunayen waɗannan manyan mutane. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, 'yan Najeriya na ci gaba da zaman jiran ganin waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai naɗa ministoci. Cikin makonni 6 bayan hawa karagar mulki, wasu fitattun 'yan siyasa sun ce ba za su karɓi muƙamin ministoci ba, ko da a ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya musu tayi. Mun kawo muku sunayen jerin waɗannan manyan 'yan siyasa waɗanda suka ce ba za su karɓi muƙamin ba, ko da kuwa a ce shugaban ƙasar ya musu tayi. Ga sunayen nasu nan za mu lissafa muku. Mutum na farko da ya ce ba zai karɓi tayin ba shi ne tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i. Inda El Rufa'in ya fara magana kamar haka: Ko da an yi min tayi ba zan zo Abuja ba, kamar yadda na faɗa, ba zan taɓa maimaita aji ba. Kuma akwai matasa da dama da na sani da zan iya gabatar da su, waɗanda za su yi aiki fiye da yadda na yi a lokacin ina ministan Abuja. Sai mutum na biyu a jerin waɗanda suka ƙi karɓar tayin ministan shi ne shugaban jam'iyyar PDP ta ƙasa, wato Olabode George. Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito, George ya ce shi ya yi tsufa da neman muƙamin minista, amma ya bayyana cewa zai iya taimakawa wajen nemo 'yan takarar da suka cancanta. Sai mutum na uku shi ne tsohon gwamnan jihar Ekiti, Ayodele Fayose, ya ce ba zai karɓi tayin ministan Tinubu ba idan har aka ba shi. Fayose ya bayyana haka ne a yayin wata hira da Channels TV a shirin Sunday Politics. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.